Abun ma na ta bani mamaki tintini. Ta? Haka take ta rawan jiki grrr, haka in kin ganta.
Tuna lokacin da muka yi biki ba.
Tana ta in ta je nan, ta je nan, in ta je ta wai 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 wai.
Ai na kira ta na ce me kika sa a cikin jikanki? Ashe ta sa.
Subhanallahi.
Aha.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mene? Ku dawo.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Sanda zuwa Alhaji. Sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Ya an yi sannu.
Mene ruga ciki?
Ah.
Ha? Na ga muku ku zauna ne? Dawo nan.
Alhaji.
Dawo.
Mu dawo.
Na ce ki dawo, zo zo haba, zo ki zauna nan.
Na ce ki dawo.
Mu dawo.
Sannu da zuwa.
Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Na ce muku ku tashi ne?
Ya haƙuri Alhaji. Wayyo Allah.
Ina abinci na?
Yana ciki.
Yana ciki.
Ha, zo nan.
Zan je kawo ne.
Na ce ki kawo abin da zan ci ne?
Bari in je kawo maka bari.
Ha?
Wayyo Allah. Eh, mun shiga uku.
Me ke damun ku ne?
Ba komai.
Me yasa ba ku kunna talabishin ba?
Alhaji, bari in gani.
A a
Saya tukuna,
A ba
zo.
saya, saya.
sai mana.
Bari in gani, bari in gani.
Bari doka doka doka.
Hai.
Ai
Ah, Alhaji.
To ku zauna.
Alhaji.
eh mu zo
Ku zauna.
Mu zo na.
na?
Ya Alhaji. Wayyo.
Me ke damun ku ne?
Ba komai Alhaji.
Me ya gida?
In kawo maka juice.
Mene?
Fura da nono.
Ke za ki gya mu abin da za ki ban?
Ah, ya haƙuri Alhaji. Alhaji ka yi haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Wayyo Allah. Ya haƙuri. Bari in je kawo maka. Bari in je kawo.
Eh, bari a ja kawo maka.
Ha, ku dawo nan da Allah. Haba.
Ah, Alhaji, Alhaji, ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. Wayyo Allah. Mun shiga uku.
Na ce ku zauna, haba.
Na ji.
Bari mu saya ka.
Na ce ku zauna.
A'a Alhaji muna bari.
Bari kawo maka abincinka ka ci.
Bari mu.
Ban su abinci. Na ce ku zauna mana.
To, Alhaji.
Haba. Me ke damun ki ne? Duk abin da na ci a nan gidan dole kuma ku yarda da ni.
To, ba damuwa.
Yawwa, ba komai.
Ba komai.
Na shigo gate.
Eh.
Ina ta kwankwasa ba wanda ya buɗe.
La!
La ilaha illallah.
Gate ɗin abu dai ne?
Zauna.
Hai.
Abu dai haka barci.
Eh, abu dai na shiga uku.
Kun ci abinci?
Muna jiran ka ne. Ka san mun ci yanzu zaka ce ya muka ci abinci ba mu ganka ba. Yasa.
Tare muke ci abinci?
Ah, Alhaji, jiya da muka ci da baka nan, ka yi faɗa. Shine tsoro ya kama mu na ce ma.
Ku za ka ba abinci za ku sa a bakina ne?
Ka yi haƙuri Alhaji, ka yi haƙuri.
Ai, ka yi haƙuri.
Bari mu je. Ya, in
Ka yi
Me kun dafa?
je kawo. Tuwo.
Ina cin tuwo da dare?
Alhaji, ba ka ce in dafa maka tuwo ba?
Eh, tuwo da miyan kuka.
No, miyan kuɓewa.
Miyan kuɓewa? Oh, miyan kuɓewa, eh,
Ina ruwan nan da miyan kuɓewa?
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. Ya haƙuri da Allah.
Ya haƙuri dan
Ya haƙuri. Wayyo Allah na mutu. Wayyo Allah na mutu.
Gaskiya da daren nan fa bani son ya ci tuwo da miyan kuɓewa.
Me kake so? Me kake so? Me kake so za a dafa?
Allah. Ko me kana so?
Me kake so? Wayyo Allah. Wayyo. Wayyo.
Wallahi kuna sa an yi fashe fa.
Ya haƙuri. Ya haƙuri ka sha kuwa babana.
Gaskiya kuna sa an yi fashe.
Ka ya kuwa.
Ka yi haƙuri.
In kuma na yi fashe da su ba za ku ci daɗi na ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Alhaji.
Ya haƙuri Alhaji.
Dole ku zauna.
Ah, la ilaha illallah. Ka yi haƙuri. Wayyo Allah na mutu.
Ka yi haƙuri.
Na mutu.
Wai kashe ki?
Ah, Alhaji.
Me ke damun ku ne?
Ah, babu komai. Babu komai.
Gaskiya zan yi waɗa.
Ya haƙuri.
Ka yi haƙuri dan Allah ka yafe mu, ka yi haƙuri, ka yafe mu, ka yi haƙuri.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Dan ban gaya muku abin da ni. Ai kun san na jiya ba yau ba ne.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na kira ki, na kira ki akan waya ba ki ɗauka ba ta ɗaya.
Alhaji dama.
Sai na kira ki sa biyu ne?
Alhaji ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji. Ya haƙuri ban san waya na ringe mana.
Da na kira ki ma na kira ta ba ta ya ta ɗauka agogona ba.
Ya haƙuri. Alhaji ka yi haƙuri.
Ah, network ne gaskiya ni ban ga miss call ɗinka ba Alhaji.
Ba ki ga agogo na yana ringin ba?
Wallahi, wallahi ban gani. Ai na gani wai.
Wayyo Allah.
Allah zan canza ku.
Ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. Wayyo Allah.
Zan kawo ta daga waje. Na gaya muku kenan.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Kuna da aikin yi ne babu ai. Da zan je ne aiki a waje. Kuna kashe mun kuɗi. Kuna kashe a banza.
Sa kara ba, ka yi haƙuri.
Haka ake yi?
Ya haƙuri.
Ba na so na gan ku.
To.
Ku dawo nan, ku dawo. Ku dawo. Ku zauna.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Gaskiya ba abin da ya faru yau ko ba ni sa abin ya faru kuma. Kuna ji na ko? Don lokacin da ni ke neman kuɗin nan ba ku nan.
Ya haƙuri. Ba damuwa.
Ni na samu kuɗin nan na kira ku na aure ku ne.
Ba damuwa. Ba damuwa. Mun je, mun je, mun je. Yeah, yeah, mun je.
Ki cire glass ɗinki.
Ah, Alhaji! Alhaji! Wayyo Alhaji! Ah! Wayyo, wayyo Allah.
Shi kenan abin da nake so
Na shiga uku, na shiga uku.
Abin da nake so.
To ba damuwa. Mu je mu kawo, mu je mu kawo.
Me za ku kawo?
Abinci, juice, ruwa, abinci, abinci.
An so kome.
To, yauwa, yauwa.
Ku zauna kawai. Shuru. Zan ji news.
Sunana Suleiman Abdullahi Emir, Katsina State, Kankara Local Government.
Assalamu alaikum, sunana Goma daga Kaduna State, Kubau Local Government.
Sunana Lawal Haruna, ina Zaria Kwangoro number 1 Tudun Wada, sabon Tudun Wadan Zaria.
Zan yi magana akan namijin da ke shigowa gida anytime ya ɗaɗɗaure ma matan shi da iyalan shi, na wanda ba su ganin ya saki fuskar shi su samu sanyi, har wanda idan ya taho za su rugo suna ga baba ga baba, suna mai barka da zuwa. Ita kuma za ta ji daɗi tana mai barka da zuwa, ta mai abin da ya kamata, kamar in ruwa ne zai wanka, in abinci ne, in meye ta bashi. To idan ya shigo ma tana jin sallama shi ta sauri ya ta shige ɗaki, 'ya'ya ma su ruga 'ya'yan shi su shige ɗaki. To wannan bai da kyau, ya kamata ya gyara, saboda idan ya ce haka zai tashi to 'ya'yan shi ba za su riƙa matso shi ba. Waje ma suka gan shi za su iya nuna kamar ba babansu ba ne, kamar ba mahaifinsu ba ne.
In dai ina da irin wannan halin, da zaran iyalaina suka ji muryata ina dawowa daga gida suna jin tsoro na. A gaskiya in dai irin wannan ire-iren ya kamata mutum ya zauna ya yi tunani, domin irin wannan ba shi da kyau. Ya kamata mutum ya zauna da iyalansa domin iyalansa su yi farin ciki da shi a kowane lokaci. Domin ita addini ma ta koya mana bai kamata iyalanmu su ji tsoronmu ko kuma su riƙa guduwanmu, domin irin wannan halin ba shi da kyau a gurin Allah.
A yanda aka tambaye ni kan wannan cewa wanda in mai gida ne da yaran shi da matan shi ya shigo, yara na jin tsoro, suna tunanin me zai faru ko me zai ce, wannan ba ka'ida ba ne. Don irin su so da yawa zaka same su a waje suke sakin baki suna dariya da mutane, ana yin yadda aka ga dama da su, amma in an zo gida ana tsoron su. Wannan ba tarbiyya ba ne. Tarbiyyar da Allah ya yarda da ita, kowace irin tarbiyya, shine ɗanka ka jawo shi jikinka, kana nuna mai abin da ya dace da abin da bai dace ba. In sana'an ka kake yi wanda kake in ya je makaranta ya dawo, ka je da shi makaranta ya koya, ya san wani mu'amala uban shi ke yi da mutane, wa'anne iri yake yin mu'amala da su. Dan baka haifa ɗanka ka je kana mu'amala da mutanen maza kana zuwa da shi.
To saboda haka duk namijin da ke wannan a gidan shi, to gaskiya ba tsari ba ne ba. Saboda su iyali idan kana cikin gida yana da kyau ma ko a musulunce ka zo kai ta wasa da dariya da iyalinka, wannan Shi zai ƙara danƙon ƙauna tsakaninka da matarka. Amma in kana mata wannan ciccika, kana nuna batsewa na wai kai ai miji ne, kai mai gida ne, to wannan bai da kyau. Amma kuma waje sai ka kai ta iskanci kenan da matan banza ƙila, amma gida ka ɗaɗɗaure wa matarka. Saboda duk yawancin masu wannan halin, in ka bincika waje suna communication, ma'ana suna tarayya da matan banza. To saboda haka ina ba masu yin wannan abin shawara na su gyara. Don idan kana sakan ma 'ya'yanka fuska, ta nan ne za ka jawo ra'ayinsu. Ƙila kowannensu akwai burin shi in ya gama sakandare, wani burin shi ya tai soja ko ɗan sanda ko dai makamancin haka. Wani kuma in ya gama so yake ya wuce gaba ya digiri ko kuma ya daktarin, ko kuma wani yana son ya teaching ne ko yana ga dai sunan da sauransu. To kaga za su riƙa gaya ma, kai kuma kana ba su shawara, kai wannan kai kaza, kai wannan kai kaza, kai ga abin da za ka yi, kai ga abin da za ka yi, za su ji daɗi. To saboda haka ina kira da Allah ga mai wannan, da Allah shi ma ya gyara.
Don Allah sai mu riƙa yin haƙuri da irin wayannan. Duk wanda ke da irin wannan halin ya kamata ya yi tunani, ya yi addu'a domin Allah ya canza irin wannan halin. Ina ga iya shawara nawa kenan da zan iya bayar game da irin wannan ire-iren halayen.
Wanda yake shan giya baya ɗaukan ɗan shi je gidan giya da shi. Ka sani, wanda yake neman mata ba zai taɓa yadda ya ce a ga ɗan shi ya je ya gan shi a wurin yana yi ba, komin wadatan shi. Saboda haka wanda duk ke yin tarbiyya irin wannan, wanda cewa in ya dawo gida 'ya'yan shi suna tsoron shi, ya bari, ya bi ka'ida, ya bi yanda ake so jama'a suke so, kuma yanda ma Allah ke so. Ka kamo ɗanka ya zama yana jikinka kowane lokaci, kana nuna mai abu mai kyau. Shine har in ka bar duniya ma, ko kana ko yana tunanin rabuwa da baban shi ya ce mai kaza, so da yawa in abu mai kyau ya faru zai tunanin ai baban shi yana abu mai kyau ya ce ya bi mai kyau, baban shi ya ce kada ya abu mara kyau. Amma irin waɗanda ke koya ma 'ya'yansu mugun abu cewa sun shigo gida suna ana tsoron su, wannan ba ta da kyau, ba tarbiyya ba ce mai kyau. Allah ya hana ta ma, al'ada ma ta hana.
To, mai gida, ka duba kanka da kyau. Dalilin da nake son magana ne yanzu, in ka duba, in ka yi tsufa fa, yaran kai lokacin za ka so su kira ka a waya, za ka so su zo su zauna da kai, ba za su yi ba don tsoronka suke yi. Lokacin da suke yara da ya kamata kai ma ka ɗauko su kusa da kai, tsoro kake ba su. Yanzu da suka yi girma, su ma ba za su zo kusa da kai ba, su ɗin ma za su guje ka, kuma lokacin za ka so su zo, ba za su zo ba, saboda tsoro da ka ba su lokacin da suke yara. Shi yasa ka gani bai da kyau. Gaban matanka ba, kana ganin kamar matanka tsoronka suke yi ko mutunci ne? Ka duba abin nan da yake cikin tsakanin tsoro da mutunci ba ɗaya ba ne ba. Akwai tsoro, akwai mutunci. Kana ganin kamar suna da mutunci gare ka, ba su da shi, tsoronka suke ji. Ka zo kawai ka shigo gida, an gan kura ya shigo gida kenan, kowa girgizawa suke yi. Ka ce ina wannan, ina kaza, ina kaza. Ce ba to Alhaji yana nan, ga nan, ga nan, ga nan. Saboda tsoro ba mai ma magana. To ni bari ma wani shawara, ka san ko an ce in ka tura mutum, mutum ya kai bango da bayan shi, to wallahi zai taso ma, kuma ƙare ma cizon ka zai yi. In ka tura mutum ya kai baya ya kai bango, to bai zuwa ko ina, sai dai gaba kuma zai yi. In ka tura matanka ya kai lokacin da matanka ta ce to mai gida ni ma bani tsoron ka, ko saki din ma mu samu saki din, za ka ji kunya. Za ka samu kanka ka aura Hadiza, ka aura Ummi, ka aura Zurewa, ka dinga aure, ka dinga aure, ka dinga aure, dukansu ba wani mai tsayawa saboda tsoron ka suke. Ga ka nan kamar kura. Eh, ka duba kanka da kyau, ka san bambancin tsoro da mutunci.
Kuma ka duba yadda za ka yi da yaranka, kar ka sa su guje ka in suka yi girma. Duba da kyau, ka canza halinka. Haka nan kawai ba ki jin maganan kowa. An yi wannan ki ce ba ki so, a wancan ki ce ba ki so, a sa a nan ki ce a ba ki son, a sa shi a nan, a sa shi a can ki ce a ba ki so, a sa shi can. To ya kike sa yi kuma ba ki san komai ba? Haba, wallahi tallahi za ki ja ma kanki ruwan wanda leman ki zai kasa. Haba, kina ma mijinki ihu, yana miki magana kina ihu. Ki hankali fa. Wa'anda suka da irin halin nan, ku yi fa, ku yi a hankali. In ba haka ba, za ku ja ma kanku ruwan da leman ku zai kasa. Irin matsalan da za ku ja ma kanku ko? Haba, na me? Ki ce uwar gidanki ta miki laifi, amarinki ta miki laifi, kawunki sun miki laifi, yan uwan mijinki duka sun miki laifi, masu aikin gida, masu taimako dukansu sun miki laifi. Ke kaɗai na duniyan nan? Dole ya yi abin da yadda kike so. Fala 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 da bakin ki. Ki hankali fa. In ba haka ba za ki shiga uku. Irin abin nan ne shine zai sa namiji ya ce zai so ya saka wani aure kuma, ko kuma ya baki saki, ko kuma ya samu wata mata ya ajiye ta a wani gida daban, saboda in ya kawo ta gida za kashe ta. Ya ajiye ta ya samu mata gida, gurin nan zai dinga zaunawa, ya barki da yaranki. Haba, kar ku tura mijinku da halinku, kar ku tura su waje. Irin halin nan bai da kyau. In kuna haka nan, namiji kawai guduwa zai yi, zai gudu. Da baki ɗaya zai gudu. To ni yanzu ka ji mai gida. To ga mu nan kuma mun zo da ƙarshen shawararmu al'amuran iyali. Ni ne alkalinku a nan al'amuran iyali. Shawaran da zai kawo zaman lafiya a gidajenku. To sai mun sake saduwa. Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa.
To ya za mu?
Ya za a yi? Babu da za a yi.
Mutanen gida, wannan rayuwa ne. Inda ku ne abin ya ishe mu. In ka je wani gida, ka ga yadda mijinsu suna yi da matansu. Mijinmu ya zama wani abu, ya zama Jet Li da muna tsoron shi. Abin ya ishe mu, ba mu san me za mu yi ba. Ko wannan in mun ɗauki wannan ba mu iya ba, in mun ɗauki wancan ba mu iya ba. Abin ya ishe mu, ku ba mu shawara, inda ku ne me za ku yi? Ku ba mu shawaran ku, mun gaji wallahi. Yanzu jiya muka je gidan Amina, mun ga yadda mijinta na yi da ita. Suna wasa, suna dariya, mijinmu baya mana dariya, ba mu san lokacin da mun mishi daidai ba. Mutanen gida, me za mu yi? Ku ba mu shawara.
Ya isa. Uwar gida, ya isa. Allah zai canza shi.
Amin.
Allah zai yi.
Amin.
Abu da muke buƙata kenan, abu da rai mu yake so kenan.
Abin ya ishe ni.
Kuma Allah zai sa, zai canza.
Na gode, madam.
Ya isa.
Na gode.
Ki daina kuka.
Na ji.